Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan makon a cikin shirinmu na Musan Masarautunmu. Tare da ni Abdurrauf Abdullahi, ko ku ce Baban Asharaf, akan Hijira TV. Shirin da muke kawo muku a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare agogon Ghana, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar. Yau muna tare da kallabi a cikin rawuna, muna tare da gimbiyar Zamfarawan Ghana. Kafin in gabatar muku da gimbiyar Zamfarawan Ghana, zan je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za ku ga gimbiyar Zamfarawan Ghana.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster, sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Lafiya ta dawo, na samu natsuwa.
Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen rabin lokaci. Kasance tare da mu a cikin shirin Musan Masarautunmu tare da ni Abdurrauf Abdullahi. Yau muna tare da Hajiya Lami Ado, wato gimbiyar Zamfarawan Ghana kenan. Hajiya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Suna ne na Hajiya Lami Abe da ya yi yawo cikin ƙasa, mutane suna ji ana Hajiya Lami, Hajiya Lami. Za mu iya sanin wace ce Hajiya Lami?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hajiya Aishatu Yakubu da aka fi sani Hajiya Lami Ibi. Gimbiyan Zamfarawan Ghana na Alhaji Ahmadu Musa Manga.
Masha Allah. To, kamar Hajiya Lami, an yi rayuwa sosai a cikin gidan masarautar Zamfarawa. Za mu iya sanin ya aka yi kika zamo gimbiya a cikin masarauta?
Na gode sosai sosai. Ni diyan Alhaji Ahmadu Musa Manga ne. Abin da ya sa na faɗi haka nan, babana ne sosai don shi ya riƙa ni. Tun ina yarinya, school na, makaranta na, har ya min aure. Isa babana ne sosai sosai. Ni yarinyan gidan Alhaji Kpeji ne, iyaye na Busangawa ne, babana kuma ya fito gidan Alhaji Kpeji. Kanuwan umma na mai bi ma umma na na uku, ita ne matan Alhaji Ahmadu Musa Manga, lokacin ma bai da sarauta. To, da Allah ya ma umma na rasuwa, na koma wurin kakana da zama, sha Alhaji Ahmadu Musa Manga ya karɓi ni tun lokacin ina kamar 6 years. Na zamna wurin shi, gaskiya ya riƙa ni. Ko rana guda bai taba gwada min kamar ba shi ya haife ni ba. Ya riƙa ni sosai tsakanina da Allah, ko rana guda ban taba gan hushin shi ba. School fees ne, kuɗin makaranta ne, ciwo, abinci, alhamdulillah, ya yi mini. Isa ni dai babana kenan, don ma'aifina da kanshi ya sallama ya bashi. In dai zo wurina ma, wallahi shi ya tambayi izini wurin shi, don yana jin kunya irin riko da Alhaji Ahmadu Musa Manga ya yi mini. Ya riƙa ni, ya yi min aure, na yi aure ina ɗakin miji ma, bai sake ni ba. Ya riƙa ni sosai, sosai, sosai. Isa da sarauta ya zo cikin lamarin shi, ce ba haka nan da yi ba, tun da ni ne diyan farin da ya fara rikawa. Ni dai doki gimbiyancin i bani, shi da matan shi da yaran shi duka suka amince domin zama lafiya lau, ba fada ba ƙananan magana. Ko sun ma sun riƙa ni a yayansu babba. Isa wurin da na samu gimbiyancin Zamfarawan Ghana kenan.
Masha Allah, masha Allah. Yanzu a matsayinki na gimbiyar masarautar Zamfarawan Ghana, da aka baki matsayin gimbiya, wace gudunmuwa kika ba wannan masarautar ta Zamfarawa?
Alhamdulillah. Masarautar Zamfarawan Ghana, alhamdulillah. Ko me ake neman masarautar wannan Allah ya sawwake min, wallahi ina taimaka da shi sosai. Sai dai ban ji ba ko sai dai ba yi min ta ba yi platform shi ba. Ina yi. So da yawa ma ana ba sarki invitation ko in ce gayyata. Ina iya bi ya te, ina tura ni in te ko sarauniya ta te. Isa contribution nan dai yana da yawa, ba duka dan iya in kira ba.
Akwai wani taro da za a yi a Abuja 2 ga watan da za mu shiga. Wannan taro na sarakuna ne zalla. Amma na ga kina cikin waɗanda aka gayyata cikin wannan taron nan a matsayinki na gimbiyar masarautar Zamfarawa. Yanzu ya aka yi sunanki ya yi fice har ya faɗa cikin wannan taron aka same ki a ciki?
Alhamdulillah, albarkacin babana Alhaji Ahmadu Musa Manga. Shi ka san kowane lokaci duniya duka ana ba shi award. Na Turai ne, na West Africa ne, na Africa ne, ana ba shi sosai sosai. Isa albarkacin shi aka gayyace ni ma gimbiyan shi. Don sau da yawa ni da shi muna tafiya sosai. Kuma suna ga irin ƙoƙarin da nake yi da masarautar Hausa ma Ghana.
Ƙwarai. Ku kasance tare da mu. Kuna jin tattaunawar mu da gimbiyar masarautar Zamfarawa kenan. Ina Zamfarawa suke? Zamfarawan Ghana, Zamfarawan Najeriya. Muna miƙa gaisuwa zuwa gare ku. Gimbiya kuma tana nuna soyayya zuwa ga kowane Bazamfare da yake cikin ƙasar Ghana da Najeriya gaba ɗaya.
Yanzu kuna tattauna mu da ita. Ita ce 'ya ta farko ga Alhaji Musa Manga. Kamar in ba za ku manta ba, mun taɓa tattaunawa da Mai Martaba Sarkin Zamfarawa a nan. Shine yanzu kuma ikon Allah mun samu gimbiyar masarautar domin mu ji ƙarin bayani daga masarautar kuma, don abin da za mu ji wurinta tamkar masarautar ne. Masha Allah. Gimbiya, yanzu shi wannan taron da za a yi a Abuja, sunan ki ya shiga ciki.
Na'am.
Sannan kuma muna da masaniya akan cewa duk wanda zai je wannan taron yana da matsayi ne a cikin masarauta. Kamar yadda kujerar nan ba mai zaunawa sai sarki ko ɗan gidan sarauta kawai ke zaunawa. Sai yanzu zuwan da za ki Abujan nan a halin yanzu, zaman da ake, za ki samu zuwa ko dai akwai wani uzuri da zai hana ki zuwa wannan taron?
Gaskiya da na so zuwa sosai, sosai, sosai. Amma ina da wani yaro na da na gan shi gaskiya da Allah ya jarabce shi da ciwo, ya bani tausayi. Kuma doctor na gwadawa kuma ya iya yi mai operation yau ko gobe. Ba abin da dan iya wuce in bar shi ba ne. Abin da ya sa ban iya na tai kuma ba kenan. Yasa na ajiye ne na compare award nan da lafiyan yaron nan. Sai na ga lafiyan yaron nan ya fi mafi da alheri. Yasa ban iya na tai ba. Amma insha Allah, in dai muna cikin masu yawancin rai da lafiya, sabon shekara, na yi musu alkawali sun gani da ikon Allah.
Bisa kun sasanta kuma kun shirya tsakaninku da ainihin masu organizers wannan program, kun shirya su akan ba za ki samu damar zuwa, kuma sun lamince miki da cewa ba komai?
Eh, sun ya dame su dai, ba su ji daɗi ba. Amma da na ba su example abin da ya sa ban iya zuwa, su da kansu sun ce min gaskiya mafi da alheri. Don yaron nan yana neman taimako, kuma in ban tsaya na taimaka mai ba, bai yi ba, mu san abin da zai zama Ghana wata rana ba.
Haka ne. A lokacin da kika zamo gimbiya, gimbiyanci abu ne mai girma, kuma 'yan gidan sarauta su suke samun matsayi na gimbiya, ba suna kawai ba ne da mutum ke samu a waje. A'a, kamin ki zama gimbiya sai kina da abokani da kuke makaranta tare, kuke zuwa school tare, kuke yawo tare, duka abokaninki ne kuma kina ji da su. Bayan kin zama gimbiya, ya alaƙar ku da su take?
Wallahi kaman position bai zo cikin rayuwa na ba. Kan ni da su muke haka nan har wa yau. Muna komi tare, amma suna bani girma na saboda matsayin da Allah ya bani. Yasa akwai wasu abubuwa da ni da su ke yi kamar wani wasa, yanzu su da kansu sun rage kadan. Amma muna kanan ni da su muke haka nan no, mu te mu ziyarce juna, su zo wurina, in te wurin su. Amma the moment na shiga cikin alkabba, su da kansu suna sake rayuwarsu da ni. Akwai mai kama min alkabba, akwai mai gyara min, mu te mu komo lafiya.
Masha Allah. To ɓangaren kasuwanci, yasa akwai wasu sarakuna na nan su tun kamin su samu sarauta suna kasuwanci. Suka samu sarauta kuma ba su ajiye kasuwancin su ba, har yanzu suna zuwa, kamar yadda Mai Martaba shi ma muna bayani, har yanzu yana cin kasuwanci. Ya gimbiya ita ma akwai kasuwancin da ake yi aka haɗa da sarauta?
Sosai kuwa. Ina sayar da sayarwa, ina zuwa Nigeria, Kano, Dubai in kawo kayan in sayar. Kuma da na shiga cikin sarauta ban bari ba, shi nake yi har wa yau.
Kenan sarautar bata hana ki Zirga-zirgar kasuwanci ba?
A sam. Bata hana ni ba sam. In zan yi tafiya, ina ajiye ma kaina date in duba masarauta, in ba damuwa na iya in tai, sai in tafiya. Na tambayi mai gida kuma anya in ya bani, sai in ajiye ma kaina date.
Masha Allah. Kuna jin tattaunawar mu da Hajiya Lami Abel, wato gimbiyar masarautar Zamfarawa kenan. Ita ce gimbiya ta farko da anka fara yi a masarautar Zamfarawan Ghana. Ba zan ce masarautar Zamfarawan Accra ba, a'a, masarautar Zamfarawan Ghana gaba ɗaya ita ce gimbiya ta farko. Shi yasa ku kasance tare da mu domin jin tattaunawar mu da muke yi da ita. Sannan in akwai wanda yake da wata tambaya nan zuwa gaba, ka turo saƙonka, zan karanta, ko kuma so zan kira ta in gaya mata cewa ga wani ya turo saƙo na gaisuwa ko na alkhairi zuwa gare ta, duka zan gaya mata insha Allah. Gimbiya, Babban suna ne, kowa ya sani. Yanzu akwai wasu na nan in aka ba su matsayi, idan baka kira su da wannan matsayin ba sai ransu ya ɓata. Yanzu sai wata abuyarki misali ka manta sai ta kira sunanki Lami kai tsaye, ba ta kira Gimbiya ba, ya kike ji?
Ban ji shi komi, don ba su saba kiran Lamin ba. Isa ran da mai shi zai kira Lamin ya fito mini. Da gaskiya abuyoyi na duka tun da aka bani gimbiyanci, Gimbi suke kira na. Ba su taba kira na Lami ba. Isa ran da mai shi zai kira ni Lami, ba zan yi fushi ba.
Abin da yasa sai ina da wani aboki, mun ci tare mun sha tare da shi lokacin, sai ban san an ba shi sarauta ba. Sai wata rana na kira shi nace Gambo, sai ce min ai Gambo an bar kiran wannan suna. Nace me yasa? Ai yanzu sarki ne, in yara na suka ji za su yi fushi saboda ka kira ni Gambo. Sai nace to ai ni ban sani ba. To kaga wannan ya gwada min cewa in ya samu matsayin da ya fi wannan ma, ina ganin in ba na duka masa ba, ba za mu dace ni da shi ba. Shi yasa na yi wannan tambaya kan cewa wasu na nan za su manta su kira suna kai tsaye. Kaga wannan nan kuma bai damu ba da ya aka kira shi, shi yasa na yi wannan tambaya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Mu San Masarautunmu. Muna tare da Gimbiya kenan ta masarautar Zamfarawa. Ku kasance tare da mu, muna tare da ku, ba za mu yanke wannan hira ba har sai kun ji tattaunawar mu ta ƙarshe wadda za mu yi da Gimbiya. Akwai wani labari da nake son Gimbiya ta ba mu, shi yasa ku kasance tare da mu. Za mu je hutu, idan muka dawo za ku ji wacce tattaunawa muke da ita nan zuwa gaba. Za mu dawo.
Kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi. Oh, lafiya ta dawo, na samu natsuwa. Sarkin Magani, na samu lafiya.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City, Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga su nan, ga su nan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan. A'a, muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai. Kada ka damu. Sannan bayan wannan, Idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira, sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai. Za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ku kasance tare da mu a cikin shirin Mu San Masarautunmu tare da ni Abdulrauf Abdullahi, ko ku ce Baban Ashraf. Ina tare da Gimbiyar Zamfarawa kenan na Ghana gaba ɗaya, wato Hajiya Lami Abbey. Wannan sarauta ce wacce ta gada daga babanta ya naɗa ta wannan sarautar. Ita ce ‘ya ta farko ga Alhaji Ahmad Musa Manga, Sarkin Zamfarawan Ghana gaba ɗaya. Hajiya, zan ce wani lokaci akan samu mata ko wasu matasa suna yawan kiran sarakuna don neman taimako. Irin waɗannan kiraye-kirayen da mata ke yi, kina samun irin wannan kiran kuwa?
Sosai kuwa, sosai kuwa. Wani ma ba shi ya kira ni ba, dai yana kusa da ni na ga yana need taimako, ni da kaina na yi approaching shi. Abin da Allah ya sauwaƙe min na yi ma mishi.
Akwai wani sarki da ya kawo wata shawara cewa idan Allah ya baka dama ka taimaki mutum uku, sai ka gaya musu su ma idan suka samu dama su ma su taimaka mutane uku. Da haka rayuwa za ta yi sauƙi. Wannan shawarar ya kika ganta?
Yana da kyau sosai.
Wani bayani za ki akan wannan shawarar?
A taimake mutum uku. Kaman
Allah ya baka dama.
Allah ya baka dama, kaman maybe, for example, kaman maybe mai ciwo ko talaka ko.
Kamar misali, wani na nan yana da kasuwancin da yake amma bai da jari. Sai ka bashi, sai ka kira su uku nan ka ba su jari su yi aiki. Sai ka gaya musu cewa to ku ma yanda na baku, in Allah ya sa kuka ɗan samu ƙarfi, kuma ku kira, kowa ya kira mutum uku cikin ku ya taimaka. Kaga an samu mutane kamar nine kenan ƙarƙashin su wa'yancan kawai.
Haka ne, sosai kuwa, na fahimta magananka.
To wannan shawarar ya kika ganta?
Yana da kyau sosai, sosai, sosai. Da ya zo ya kai garinmu ga da kyar ma ka samu mai neman taimako. Inda aka taimake mutum uku, shi ma ya taimake uku, aka taimake uku. Alhamdulillah. Wallahi, da mu sarakan ma, burden, waɗansu nauyin mu ma ya yi mana sauƙi, kuma su masu neman ma ya zo ya kai ma da kyar ma ka samu wani. Allah ya sa a yi shi haka. Don in gari ya waye, masu neman taimako dai da yawa ne. Mai shi dai ina neman taimako bai tunawa kamar akwai ran da kai ma ke ma kana neman wani. A'a, shi ya san saboda kana da sarauta ko ka zama leader society, dole ya fi a kawo maka taimako. Isa in dai kai ka taimaka wa mutane uku, aka continue da uku, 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 kafin shekara ka taimake mutane da yawa. Isa Allah ya ba mu iko mu yi mafi da ma haka nan.
Amin.
Waɗanda mu taimaka musu kuma su ma su yi mafi da haka nan. Kowa ya wadata cikin rayuwa ya fi daɗi.
Wani kira zaki ga ainihin akwai wasu sarakuna ko kuma masu kuɗi idan za su cire zakka, sai suna cire irin 50 Ghana, 20 Ghana, 100 Ghana, kuma ka shi zakka mai ana kamar yadda muka yi maganar mutane uku. Kina ganin idan aka cire zakka aka bayar, aka ba mutane uku, ya yake da in aka cire 50 Ghana aka ba mutum? Wani kira zaki ga masu yin wannan abin?
Zakka da in ka cire ya fi ka, in mutane uku ka duba kuɗin ya ishe su su yi jalli da a ba su ko mutum guda ne.
A ba shi da ya fi a yi shi pieces pieces. Don gaskiya wani ina aiki, kana ga ina aiki fa, amma ina struggle da aikin nan. Don capital bai ishe shi ba. Bature ya ce hand to mouth. Irin wanga mutum yana kusa da kan kai, ka cire zakka ka bashi, wallahi kafin sabon shekara shi ma ya samu ya cire ba wani. Amma in ka raba shi pieces pieces pieces, mai shi abincin yau na da shi nemi da shi, gobe kuma ya zo yana nema. Isa gara a doki a ba mutum guda. Kaka duba ma kamar mai shi na aiki, mai shi ya ina aiki, amma cikin aikin nan ina struggle sosai, amma bai magana, isa baka sani. Isa in ke kana kusa da shi, kai ka lura, kai ka gane da irin wannan aiki. Kamar akwai wata mata kusa da ni unguwanmu, tana sayar da irin kayan abinci, shinkafa, mai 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 ga. Ina iya in tai wurin ta sai kaya. Wani ranar lura da ta ya zo kusa, na tambaye ta lafiya, ta ce min wallahi kayan nan loan ta ta karɓi, tana biyan kenan kayan is short. Ban faɗi mata komai ba. Ina duban maybe in na bata kuɗi ta kuma ajiye ta yi ta karɓi loan. Na ɗauki lori na tai na sayi shinkafa, na sayi mai, na sayi taliya, na kara gishiri, na kara sardine, na kara corned beef. Tana shagon ta, gani nan na buɗe, na ce ta cire. Ta jera kayan yayi fine. Kayan yayi fine. Kuma tana kana ka tai wurin ta ma, wasu su tai ma su tai su karɓi kaya bashi ma ta ba su. Amma da farko nan ba ta iya ta ba su. Isa in dai ka cire zakka ka taimake da shi wani, ya fi ka raba shi piece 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 nan. In dai ke da kanka kana son zakkan da ka fi yi amfani ka samu ladan shi, push da shi wani sabon shekara, mai shi kuma samu ya push da shi wani sabon shekara, mai shi kuma samu ya push. Kafin a waye gari kowa ya wadata cikin ikon su Allah.
Gimbiya, misali yanzu kin san akwai wasu sarakuna idan za su yi rangadi, kamar wani zagaye wata ƙasa, sukan samu wata ɗaya, biyu, uku a wata ƙasa. To in za su tafi suna barin baya. Yanzu misali idan mai martaba bar miki masarauta kamar tsawon wata 2 zuwa 3, za ki iya ɗaukan wannan?
Sosai kuwa, sosai kuwa. Cabinet members shi ma sun tanye ni abin yayi easy because mu duka bakin mu guda kuma muna son juna. Kuma ko mutum guda ya kawo shawara, muka awo shawaran da yayi amfani, muna yin mu doki. Ba mu ce saboda shi kadai ya kawo. A'a, aka auna ya yi amfani, muna yin mu doki. Yasa an ba babana sosai kuwa na yin duba bayan shi. Yana saran wuce China, ya bar mu, mu duba har ya komo. Ya komo ma ya ji daɗi ma sosai kuwa.
Yanzu misali, kin san babanki mutum ne mai ɗaukan nauyin mutane, mai ɗawainiya da masarauta. In yana nan, kullum yana cikin zirga-zirga. Wannan zirga-zirgar ba za ta rikita ki ba a matsayinki na mace?
A'a, saboda na zama mace, ka san sarautar mace bai yin kamar na namiji. Don ni ina ƙarƙashin wani. Dole in wani abu ne ya fi in tambaye izini, kuma ba kowane ke fin gwada kaina ba. Ya fi in ba wani da shi ke daki girma. Yasa in invitation nan ya zo, kamar doke shi cikin 10, ina yin in choose kamar fudu. Shi in ba shi date kaza, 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 kaza. In ya amince, to, shi in bar babana ya san da zama kamar program ga, ga wannan dan yanti, ga wannan dan yanti, ga wannan. Ban yin komai da son ra'ayina. Saboda ina sarauta, ina protect aure na kuma da yara na.
To, kuna jin tattaunawar mu da gimbiyar masarautar Zamfarawan Ghana kenan. Kamar yadda ta yi bayani cewa tana kula da masarauta kamar yadda ya dace. Sannan ko da sarki ya bar mata kula da masarauta na tsawon wata 1 zuwa 2, tana da cabinet cikin masarautar, wato fadawan masarautar za su taimaka mata saboda akwai haɗin kai tsakaninsu. Ba kowace masarauta ba ne kake samun irin wannan. Ba kowace masarauta ba za ka samu masarautar da gaba ɗaya fadawan masarauta suna da haɗin kai. Za ka samu wani na nan sai na ganin da ni ya kamata a ce ma an bar min, ni ya kamata a ce an bar min. Amma sun manta da cewa kulawa da masarauta na su duka ne. Inda matsalar take kenan. In an ka ce an bar masarauta, to kulawa ta ku duka ce, duk abin da ya faru bayan sarki zai shafe ku. Saboda haka ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Mu San Masarautunmu. Za ku san da me muka kawo muku na wannan sati. Za ku san me muke ɗauke da shi a cikin shirin masarauta. Idan kana cikin ƙasa Ya kamata ka san da cewa ina da sarki ko ban da sarki. Zamfarawa suna da sarki, kowace ƙabila suna da sarki. Amma idan baka san sarkinka ba ka zo gari, ƙarshe za ka ƙare cikin inda ka ga dama ka zauna ya yi maka, saboda baka san sarkinka ba. Zamfarawa kuna da ɗaurin gindi a cikin Ghana, kuna da masarautu, kuna da sarakuna mata da maza, gimbiyoyi da magajiyoyi duk kuna da su. Duk inda kuke neman taimako za ku samu. Gimbiya.
Na'am.
Kamar yadda na yi bayani cewa duk wani taimakon da Bazamfare yake nema cikin Ghana zai samu, kuna da ainihin wani masauki ko kuma a'a kuna yawan karɓar baƙin da suke shigowa Ghana da sunan Zamfarawa?
Sosai kuwa muna karɓan. Yanzu haka nake magana da kai, babana na wasa wani gidan bisa mai lafiya wai na tarban baƙi Zamfarawa. Isa so da yawa irin 'yan ƙasar Najeriya da zo Ghana haka, so da yawa wurin shi ake sauka. Babana ya fara aiki ya daɗe, sai yana riƙe da kanshi. Wurin kwana dai ba problem ba ne wurin shi. Allah ya yi mai.
Na ji daɗin wannan bayani sosai. Saboda mayawancin masarauta abin da ake tunani shine baƙo idan ya zo ina zai sauka, sannan wane tarbo ake wa baƙo idan ya zo. Saboda haka yanzu misali a matsayinki na gimbiya, sai aka samu baƙi mata daga Najeriya sun zo suna neman abin yi daga Ghana, za ku iya tarban su ku ba su aikin da za su yi a matsayinsu na Zamfarawa?
Sosai kuwa, kuma ya fito da qualification mai shi, in ta sana'a ne, in ta koyon aiki ne. Alhamdulillah, muna da waransu ma da muke muku. Muna da waransu ma da muke muku. Isa insha Allah, Allah ya kara mana iko mu yi mafi da haka nan.
Sai in wani ya fito da sunan yana son dai ya koyi aiki kawai ne ya koma, za ku ɗauki nauyin shi kan wannan?
Insha Allah, insha Allah. Za mu ɗauki nauyin shi da ikon Allah, ba da ikon mu ba.
Zamfarawa, kuna ji, duk wacce take ganin ba ta da aikin yi, tana so ta koyi aikin hannu, in ma tana Ghana ne, in ma tana Najeriya ne, in dai ta shigo za ta samu aikin da za ta yi na hannu domin ta koma ƙasarta ta koya ma su ma wasu. Yana daga cikin taimako. In koya in je in koya ma wasu shi ma yana da kyau. Ba mu ce ku bar gidajen ku zo ba, a'a. Idan har ta kama, shi ne muke kira ga wanda duk ya zo Ghana ya nemi gidan sarkin Zamfarawa, in dai kai Bazamfare ne. Ba mu ce a'a tun da dai akwai sarkin Zamfarawa kuma an iya samu a koya maka aiki ko wani abu haka, bari in bar gida in zo. A'a, ba mu ce haka nan ba. Ku mana uzuri sannan ku fahimci maganar da muke yi. Kawai idan dai Allah ya sa ka zo ne baka da abin da za ka yi, kana son aikin hannu ka koya, mace za a haɗa ta da gimbiya ta nuna mata inda za a kai ta, a ɗauki nauyinta, a koya mata aiki har ta samu abin da take so. In komawa za ta yi gida, ta koma gida. Shi ma maza in kuka zo, in dai kun zo da sana'a ne, ku ziyarci gidan sarkin Zamfarawa tukunna ku fara aiki. A san da cewa lallai Zamfarawa sun shigo Ghana. Ni Bazamfare ne, na shigo Ghana, na je na gaida sarki. Akwai sarkin zango, akwai sarakuna daban-daban. Amma ina nawa sarkin yake? Shi ya kamata ka nema. Ku kasance tare da mu domin ganin tattaunawar mu ta gaba tare da Hajiya Lami, wato a sunan akwai suna Hajiya Aisha. Hajiya Lami wannan laƙabi ne da ainihin take da shi, ni ma sai na ɗauka ni ma ina kira da shi. Saboda haka ni zan ɗauki wannan ina kira. Kai ma za ka nema, in ka ce Hajiya Aisha ka kira sunan daidai, in ka kira Hajiya Lami kuma daidai, amma sunan shi ne ka kira Gimbiya ta masarautar Zamfarawa, da shi muke. Ku jira mu, za mu je hutu mu dawo, idan muka dawo za ku ji tattaunawar mu ta gaba.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna, da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana kaka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman,
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night.
Ka zama sabon ango kowace rana.
I know, I know.
Rufin asirinka shine ka gina gidan kanka domin ka rufa wa 'ya'yanka asiri. Idan kana buƙatar fili mai sauƙi, ba rigima, ba hayaniya, sannan ba an ce an ce, kawai ka biyo mu a nan Millennium City Yellow House. Zan nuna maka filaye masu kyau, masu sauƙi. Ga filayenmu, ga su nan, ga su nan ko'ina, an giggina gidaje ko'ina. Kai ma za ka iya saye domin ka kwantar da hankalinka, ka gina gida mai sauƙi ba tare da hayaniya ba. Ba wanda zai zo ya ce maka ya aka yi, ba kawo wannan, biya wannan, kai wannan, a'a. Muna tare da kai a duk lokacin da ka saye har lokacin da za ka fara gini, muna tare da kai, kada ka damu. Sannan bayan wannan, idan kana buƙata tun daga one plot har zuwa eka 10, za ka iya samu a gare mu. Kawai ka kira mu, za ka samu lambar mu, ga ta nan a rubuce. Ka kira sai mu yi bayani da kai, mu yi magana da kai a daidai lokacin da kake buƙata, mu gaya maka yadda yanayin kuɗin yake da kuma yadda ake biyan ƙasar. Insha Allah za ka same shi cikin sauƙi kamar yadda muka tsara. Kawai ku kira mu, ba tsoro, ba wata hayaniya a ciki. Bayan wannan kuma, kamar yadda nake gwada muku, duk filin da ke nan ba shi da wata matsala, ba ruwa, ba komai. Za ka iya samun shi yadda kake son shi, ka yi gininka ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da nake sanar da ku shine rufin asiri shine ka mallaki gidan kanka domin yaranka su ji daɗin rayuwa ko da bayanka. Haka ne, sai kun zo, muna sauraron ku. Allah ya sa mu dace. Barkamu da dawowa daga hutun rabin takaitaccen lokaci. Ku kasance tare da mu a cikin shirin Mu San Masarautunmu tare da Hajiya Lami Abe, wato gimbiyar masarautar Zamfarawan Ghana. Gimbiya,
Na'am.
Akwai wani abu da mutane suke bayani akai game da sarauta. Sarauta kujera ce mai nauyi, kujera ce da al'umma ake wa aiki. A yanzu akwai wasu mutane da sun ɗauki sarauta tamkar wani ado, ba sa yin iyaka kawai su sa riga su shiga mota, ana cewa sarauniya, gimbiya, sarauniya, gimbiya. Yanzu wannan matsayi da kike da shi a matsayinki na gimbiya, yanzu kin san da cewa mutane kike wa aiki, ba wai kanki kike ma aiki ba. Me yasa? Kasuwanci daban, sannan kuma sarautar nan tana nan daban. Yanzu a halin yanzu, bayan gimbiya da kuke da ita cikin masarautar ku, akwai wata sarauta ta mata da kuke da ita cikin wannan masarautar?
Sosai kuwa, muna da sarauniya, muna da magajiya, muna da jakadiya, muna da wakiliya, muna da tauraruwa.
Akwai wata sarauta da na gani ta mata, wai giwar mata ko?
Eh.
Tana cikin masarautar ku ne ko ita ma wani wuri daban ne?
Giwar matasa.
Giwar matasa.
Tana cikin masarautar Hausawan Accra.
Ita ma sarauta ce wannan aka ba ta?
Eh, aminiya na ne sosai.
To yanzu ya alaƙar ku, ku matan masarautar nan, ya alaƙar ku take da junanku?
Na cikin masarautar mu ko na waje?
Da masarautar ku gaba ɗaya, ku zalla.
Wallahi alaƙar mu fine. Fine, fine, fine sosai kuwa. Ba mu da ƙananan magana. Ba wani ƙananan fada, ba wani ƙananan magana. Kowa na ba ɗan'uwan shi girma. Wallahi alhamdulillah, masarautar mu mata. Irin a ce wani masarauta wani ƙananan magana wani yi ma, a mu masarautar mu ba mu da wannan. In ba ka understand wani abu ma, mu mun cire platform mu matan nan ma zalla. Kana ka fito kan platform ka yi magana, wani ya fito ya second ka, wani ya fito ya third ka. Amma kamar wani ƙananan magana, kamar muna da fada ko, a sam ba mu da wannan. In da yi wani abu muna call juna, gimbiya kin iya ki fito, magajiya kin iya ki fito, sarauniya kin iya ki fito, eh to yanzu ya da yi kaza da kaza da kaza, sha yi shawara. Isa mu ke iya mu choose kamar to wanga fito don wanga ba ta samun ta fito, kuma mu yi shi daidai. Ba mu da problem. Sam ba mu da problem.
To game da su sauran sarakunan mata da suke ƙarƙashin wasu masarautu daban-daban daban-daban daban, su ma ya alaƙar ku tsakanin ku da su take?
Muna da alaƙa sosai in dai mun san juna.
Saboda wani lokaci akan samu matsaloli daga magoya baya. Idan wannan gimbiya ko magajiya ta zo nan, karɓar da za a yi mata daban. In wannan ta zo, kowanne za a mata daban. Za ga suna da wani terms da suke yi, wance o, hajiya o, wannan yana kawo wani tension tsakanin mata.
Haka ne.
Ya wannan abin da kuke, ya kuke jin shi?
Ni dai Allah, ni dai ban jin shi komai. Don gaskiya sarautar da nake yi, sarautar nan nake yi ba fans nake son ba. Ba saboda a gani ga gimbiya ta zo nake yi ba. Ina yi ne saboda Allah, kan na dan yi wa in rabu da duniya lafiya lau. Isa in ka ganni ka bani fans, na daga maka hannu, in baka bani ba, abin da ya kawo ni shi dan zo yi. Ban da problem ka bani fans. Ni so da yawa ma na tai wani wuri ban sara introduce kaina kamar ni ne wane, wane, wane. Sai dai in look familiar. Na san ki, in ce ko ina ni, amma sai dai wani ya fito ya ce, "Ah, ita ne gimbiya kaza kaza. Ah, ki ne," a yi picture da ni, a yi, amma ban da problem wani ya gan ni ba. Ko ina na tai, kowane kujera ka bani ina zama. Abin da ya kawo ni shi dai in tashi in wuce. Don ni dai na san kamar position dai, Bature ya ce temporary ne. Temporary ne, yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Sa ka dubi position ka, ka oppress wani ko ka ce naka na da girma ya fi na wani, isa mai shi ya zo ƙarƙashin ka, no. Ni ban yarda da wannan ba.
Ya alaƙar ku da ainihin arna da kuke tare da su, kuna kasuwanci da su, kuna unguwa da su, wanda ba musulmai ba, ya alaƙar ku da su take ita kuma?
Ah, lafiya lau. Alaƙar mu da su lafiya lau. Muna yin komi daidai. Suna baka girman ka. In na tai kasuwanci, akwai waɗanda suka san kamar ina da sarauta. Lolo duka suna kira na. Lolo bisa, lolo kasa, kuma ni da su muyi komi, suna ce, "Eh, ki dai ba ki yin kamar ki wani," shin ce, "Ah, ya kuke so in yi shi?" Ni dai na fi son popular stand. Ina yin tai wurin buƙata ma, wurin taro, kujeran da aka ajiye min ina yin tashin ba, especially sarki namiji ya zo, na gan ba kujera, ina yin tashin ba shi, ni tai zauna cikin mutane. Ya yi mini, alhamdulillah.
Ana yawan samun irin wannan matsalan. Sarki ya zo, ka ga bafade na zaune kan kujera, saboda ba sarkin shi ba ne. Mai yiwuwa shi sarkin Zamfarawa ne ke zaune, bafaden Zamfarawa ke zaune. Sai sarkin Adarawa ya zo. Shi bafade ne, wancan kuma sarki ne. Saboda ba yana sarkin shi, sai ga bai son ya tashi. Ana samun irin waɗannan. Misali na yi, sai ga ana samun irin wannan matsaloli sosai. Amma irin wannan matsaloli in kun gansu, kuna magana akan wannan a gyara ko dai ya?
In dai ina wurin na gyara. Ni dai in dai ina wurin, especially namiji, mace, kin iya ki zamna ki tai baya ki ba namiji, don namiji bai da kankani. In dai ina wurin na gyara, ina da iko a kawo mai sabon kujera ma mai kyau a gyara shi ma na yi. Kuma ina cikin alkabba na, na tai buƙata sarakai na nan, ina tsuguna har kasa in gaida su. Don ni mace ne, ina kawo kaina kasa. Ban zuwa kalangu ya bi bayana na sa alkabba ina zuwa, a'a, ina jin kunya. Yan kalangu ma in suka tarbe ni waje ina ce ku yi hankuri, ku bar in na zamna. Saboda na san na tai iske babanni na zaune.
A ce in doke shi example, kamar ni gimbiyan Zamfarawan Ghana ne, shi na te na iske maybe sarkin Zango ko Ablekuma Central, ai ko ya kai Ghana na bisa kan shi. In namiji ne na sukuna in ba shi. Saboda position dai ba shi ke gwada ka disrespect wani ba. Isa ni ban da wannan problem. Sarki da sarakan da suka san ni, ina yin sukuna, especially ballin babana na wurin, shi ma ke yin introduction. Amma da yawan nan, ina yanzu su sukuna in gaida su, bayan an tashi su kira ni, ke ne wa? Shi in gwada musu, ke kenan. In ya so mu yi picture da komi, saboda kowa, a ba kowa hakkin shi. Kuma ko ya kake sarauta ke mace, wallahi ba ka fi namiji. Ba ka fi namiji. Ko me ka take mace duniya, ba ka fi namiji. Ko me ka samu gidaje, kuɗi, still kana ƙarƙashin namijin da ya zama shoemaker. Isa magajiyoyi, ku bar mu sa wannan kanmu. In dai kana neman ka rule sarautanka ka daɗe, mu ba mazan mu girma. Sarki ne ka gan shi ko baka san sarki wani ba, saya ka gaida shi ka ba shi girma. Shi dai sa a san ma juna wani abu ne. Kuma kamar ni gimbiya ka ga ina duban kowane sarki babana ne. Don gimbiya yar sarki ne ko? Isa dole na ba ku girman ku. Ni wuri na kenan. Ban san ma ra'ayin wani ba. Amma ni irin horon da aka bani, shi nake fitowa da shi na set example da shi.
A matsayinki na gimbiyar Zamfara, kin taɓa zuwa Zamfara?
Eh, yarantaka babana sarkin Zamfarawa Alhaji Ahmadu Musa muka te Jega. Jega. Eh, yarantaka. Amma insha Allah mun plan mu koma mu te Zamfara.
Haka yana da kyau. Don lokacin da Zamfara ba ta samu state ba, lokacin tana matsayin Gusau kenan, yanzu ta samu Zamfara, yanzu ya kamata ku je Zamfara ku ga.
Insha Allah, insha Allah, da mu te.
Yana da kyau, domin cikin bayanin sarki ne ya min bayanin cewa ya Jega, asalin Jega aka fito aka zo Ghana da sauransu, amma Zamfara dai ba su ainihin ziyarci Jega ba. Amma ya yi min alƙawarin cewa an ce za a kira shi masarautar Jega. To na san ya kamata kuma a ce ki bi shi ku tai tare da shi.
Sosai kuwa, insha Allah. Sosai kuwa, insha Allah, don Zamfara dai ya fi ga wurin. Na gan Jega yarantaka. Na yin picture wasu abubuwa dai kadan. Amma yanzu dai na yi girma sa dole in ya kai na Zamfara, Allah ya bani iko, ya ba mu yawancin rai da lafiya. Amin. Insha Allah, dan bi shi mu tai.
Akwai wasu matsaloli da ke faruwa, ana bayani cikin rediyo da TV da sauransu, wasu matsaloli da ke faruwa cikin Zamfara, irin kashe-kashe da juna da ake yi da kidnapping da ake na tsakanin Fulani da Hausawa da sauran dai abin nan. Kin taɓa jin wannan magana? Cewa ana kidnapping daga Zamfara da kuma kashe-kashe?
Eh, ina yin gan kan social media.
Kin taɓa jin wannan matsaloli?
Ina yin gan kan social media.
To wani addu'a za ki yi ma neman zaman lafiya?
A garinmu Zamfara, Allah ya ba su zaman lafiya, ya kara kiyaye su, ya musu tsari. Fadan da ake yi da kashe-kashe, Allah ya kiyaye. Allah ya sa a bari, Allah ya musu tsari, Allah ya musu jagora, ya ba su zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi komai. Kana da zaman lafiya, kana da wadata kenan, kana da abinci, kana da komai. Ko menene, ku manta da komai, ku kawo zaman lafiya. Fada, kashe-kashe bai kara gari, yana koma da gari baya. Mu muna so mu yi fariya da kasan Zamfara. Isa Allah ya ba ku hankuri, ya taushe zuciyanku, ku kiyaye fada. Na gode.
Masha Allah, Allah ya karɓi addu'a da muke wa Zamfara. A duk lokacin da muka zauna da sarakunan Zamfara ko sarakunan Hausa Fulani, abin da muke roƙo Allah ya kawo zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani, sannan kuma waɗanda suke da hannu a tashin hankali, muna roƙon Allah ya tarwatsar da su, duk abin da suka shirya Allah ya tarwatsar da su, duk abin da suke da niyyar yi na banza, ka Allah ya nuna musu ƙarshen abin da suke yi. Abin da muke so ya nuna musu ƙarshen rayuwarsu ba tare da sun shirya ba. Domin mun yi ta roƙon su su yi haƙuri, ba su bari ba. Mun yi ta roƙon su su kwantar da hankali, har yanzu abin ci gaba yake. Kenan alamu na nuna cewa ƙarshe mummuna suke nema. Allah ya nuna musu shi.
Amin.
Cikin minti 1, Gimbiya, wani saƙo kike da shi zuwa ga masoya, sarakuna da masu kallon mu da ainihin mutanen da suke tare da ke na gida da na waje?
To, sako na dai guntu ne. Ina rokan sarakai Manyan sarakanmu, limamanmu, malamanmu, akwai wani magana da ke ci min tuwo a ƙwarya. Yanzu in namiji da mace suka gan juna suna so, don Allah ku bar su yi test. Don yanzu hepatitis B na da ƙarfi, ya fi ciwon kanjamau. A bar su yi test, a gane in mai shi na da ciwo tun kiya tukun a yi auren nan. Ko maybe in jinin su ma bai match ba, a avoid masu ciwo da sickle cell cikin society. Ina roƙon ku, ku yi hankuri, ku tashi ku mana wannan. Bayan wannan kuma Allah ya kiyaye mai ɗaki na Alhaji Ibi. Sunan shi sosai Nasiru, amma Ibi Ibi nan dai ya saura. Da sarakuwa na Hajiya Maryama Yangoro. Da ƙungiyar da nake cikin shine na Galaxy Group of Stars. Allah ya kiyaye ku tun kan founder, Aunty Sister, executive da stars duka, ga gaisuwan ku, na gaida ku. Ni deputy organizer ku, na gaida ku sosai. Abiyoyi na kuma Hajiya Fuse, Hajiya Aisha Ibn, masoyai na duka. Wanda ban kira sunan shi ba, na fi son kira sunan shi ma. Babana Alhaji Ahmadu Musa Manga, Allah ya kara kiyaye min ka. Allah soyayyen da kai min tun yarantaka, aka yi min aure, har ka bani sarauta. Ina gode maka sosai, Allah ya kara kiyaye min kai. Da fadawanka duka, Waziri, Galadima, Majin Daɗi, Waibai, na gaida ku duka. Matan nan kuma Sarauniya, Magajiya, Wakiliya, Jakadiya, Tauraruwa, na gaida ku duka. Allah kiyaye ku duka. Da business partner na Hajiya Sutin Maye, ita kuma ita ne gimbiyan Fulanawan Greater Accra, na kara gaida ki sosai, sosai, sosai. Wanda ban kira sunan shi ba, na fi son kira sunan shi. Ku yafe min, ina gaida ku duka, alherin Allah ya gaida ku. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kun ji saƙon gaisuwa daga bakin gimbiyar Zamfarawan Ghana, da wanda ta manta ba ta tuna da shi ba, da wanda ta manta ba ta kira sunan shi ba, duka tana ba da haƙuri, kuma saƙon duka yana zuwa gare ka. Kai in ka ji da baka ji sunanka ba, duka gaisuwa tana zuwa gare ka. Ubangiji Allah ya sa kowa ya ji abin da ta ce kuma ya aiki da shi. Masoya, game da magana kuma aure da ta yi, shawara ce, Allah ya sa kowa ya ɗauki wannan shawarar da muhimmanci. Ku kasance tare da mu a shirin Mu San Masarautunmu na sati mai zuwa. Nan zan dasa aya in ce mu kasance da ku mako mai zuwa tare da baƙonmu na gaba. Tare da ni Abdulrauf Abdullahi, ko ka ce Baban Asharaf, ma ina gaida mai ɗaki na ainihin Zainab Maman Asharaf. Nan zan ce bissalam, ku huta lafiya.
Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Allah shi ya so ya yi ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Sha kundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi mar mubaya'a. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da anka naɗa ya buwaya al'ada. Haka ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma. A komai zai yana duba Allah ne da Rasulu mai girma. A sannu saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doki, rawanin ka yayi kyau da tsari.
Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Gyara kintsi.
Ka raga ka zauna muke gaishe ka
mai halin girma. Sarki Abdulrazak mazan fama. Sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya.
Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Sha kundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga su alja, kaga su alja, su ke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Sha kundum. Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Ɗan baiwa, na duba ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka, Sarki.
jagoran fita kunya. Mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah yawa baiwa, da kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa, kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak ɗan baiwa.
Tinjin ma tinjin.
A kai tafiyar kalau dawe
rana da ke rabon ai ba da mama.
A sarkin magani ka yi rassa, kai ka zama kan ɗaki.
Dashen Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Dashen Allah giwa, da Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Afirka gaba Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
gaishe. Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki, zakaran da Allah ya yi nufi zai yi cara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi ya komai ba.
Shan Allah giwa, Sarki Abdulrazak, sarkin maganin Ka daure dai, je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta daidai, komai zai yi tsari zai yi, talakawa da masu kuɗi suna bai wasu. Kai mai hassada, baiwar da ilahu yayi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe.
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda rabu ne ya
To ya'yan tsirari a gefe.
Wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake a Laraba na shaida ne. To kaga wanda bai shiri ba, ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani bai yi da wasa ba. Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa, a har China ya je sarki yayi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi.
Ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar na mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga, malam, ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganin su bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganin ta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum, Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Eh, zancen da nake muku tabbas Allah ya marbaiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana sama da amin.